Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 16. Wani yayin naki ne zai yi aure? Ta yi mamakin tambayarsa, ba ta ɗauka ko da wasa bai san zancen ba. Kuma ganin da ta a gabansa aka yi maganar tafiya Kazaure a Kano, duk da dai ba a faɗaɗa zancen yadda zai fahimta ba. Baka da labarin sanya ranar auren yayana da za a yi a Kazaure? Ransa ya ji ya ɓaci jin tambayar da ya kalli ta a matsayin rainin hankali. Da ina da labarin zan tambaye ki ne? Ganin ransa ya ɓaci ya sanya ta sanyaya murya domin yanzu ba ta son ɓacin ransa ko kusa. Kai haƙuri, gani yadda kuke da shi ya sanya ne zaton ba za ka rasa sanin komai ba. Ni kana ban san cikakken zancen ba, amma dai Daddy ya tura shi Kazaure zaɓar mata aure cikin 'yan uwanmu. Kuma yanzu ya zaɓa, shi yasa malam ya ce yana son ganin su gaba ɗaya har ma da su Daddy ɗin. Kebi jikinsa ya yi sanyi, me yawa Haris da zafi har haka? Da irin shakuwar su amma ya kasa sanar da shi labarin aurensa? Ya jinjina kai kawai bai ce uffan ba. Haɗo min kofi. Ta miƙe ta fita, ita ma ɗin ta lura yayin nata ya ƙullaci Kebi saboda abin da ya mata. Shuka Kebi wayarsa ya ɗauka ya kira Haris da ke shirin tayar da mota zuwa gidan su Daddy nan tafiya. Kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ɗauka da sallama. Kebi ya amsa yana ya fara'a kafin ya ce, "Wani tsatsauran laifi ne da har ɗan uwana kuma amini na ka sanar da ni cewa zai yi aure? Inda aminci kamata a ce a bakina princess za ta ci. Haba Haris, abin har ya kai haka? Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, balantana ɗan Adam?" Ya ƙara shi a sanye gwanin ban tausayi, domin haƙiƙanin gaskiya Kebi yana ƙaunar Haris ƙwarai da gaske. Ƙauna ce mai tsafta tun suna yara suke yi wa junansu. Jin yadda ya narke murya ya sanya Haris sauka daga fushinsa, shi ma cikin sanyin murya ya ce, "Dan uwan nawa ne ya kasa saita rayuwarsa, ya kasa fahimtar hatsarurrukan da ke cikin saɓa wa Ubangijinsa. Banda wannan babu wani abu da ke haɗa da shi." Oh, come on my friend. Tun na watsar da wannan hanyar wallahi. Just ita kaɗai take wahalar da ni, ga kuma fama da rashin sanin inda take. Amma dama ban da ita komai na watsar, ka taya na addu'a. Murmushi Haris sai na mugunta. Ba komai, ita ma za ka manta da ita har abada insha Allah. Zan taya ka addu'a, bar na haka nan, Daddy suna jira na. To ango, ya sunan matar? Kafin ya ƙara Haris ya katse kiran yana murmushi. Da sauran lokaci Kebi, ba zan amince ka rusa mun komai ba. Daga nan ya yi ribas ya fita kasancewar tun shigarsa mota Isa ya wangale masa gate. Rashin samun wadataccen bacci da kuma matsanancin kukan da Baby ta sha a daren jiya ya janyo mata ciwon kai mai tsanani da zazzaɓi, wanda ya sanya ta lafkewa a saman dadduma tun bayan sallar asubahi da ta yi. Gwaggo Hajara ta shigo a ɗakin ya fi sau biyar amma bata tashi ba. Gashi har rana ta fito sosai domin lokacin wuraren ƙarfe 11 ne na rana. Ganin bata da niyyar motsawa ya sanya Gwaggo Hajara tashinta. Wai ke lafiya ki kwai nan? Wani irin bacci ke yi haka ne? Jin muryar Gwaggo ya sanya Baby buɗe idonta kaɗan. Gane yanayin Baby ya sanya ta wuyanta. Ikon Allah, wannan bandejin kuma na kanki ba. Jiya ɗan kwali ya hana ban gani ba. Ga cinki da zafi, masu shara ke yi ne? Me yasa baki faɗa mana neman miki magani? Bari na aka kemis ɗin Abdulaziz a samo miki magani. Ko har taki tashi ki ɗan sanya kunu a cikin ki. Ta ƙara shi tana ƙoƙarin miƙar da Taslim zaune. Da ‘yar ta miƙe ta azamar riƙe kanta sakamakon sarawa da yake yi. Ta daure ta wanko bakinta ta dawo ta sha kunun kaɗan. Sai dai fa tuni cikin ta ya hau murɗawa. Sai da ta ruga da gudu ban ɗaki ta mayar da shi tas. Gwaggo na ta jera mata sannu bayan ta kamo ta sun fito daga ban ɗakin. Haba jama'a, ana ta ƙoƙarin yi miki gata amma kina fatali da damar ki? Har sai yaron arziki ai ba abin gudu ba ne. Idan Taslim bata ce uffan ba, da Gwaggo za ta ji labarin ta, da ba za ta amince aura wa namiji irin Haris ya bariki irin ta ba. Da ta iya haɗe magungunan ta sha ruwa sosai sai kuma bacci ya ɗauke ta a saman gadon. Bayan ta ja bargo ta duƙunƙuna jikinta a ciki saboda sanyi da take ji, duk da kasancewa rana tana ƙwallewa. Ka ce ashe Harisun sun iso kenan. Tambayar ta ji Gwaggo tana yi wa wanda bata san ko wane ne ba. Tashin daga bacci kenan ba laifi zazzaɓin ya ɗan sauka sai dai ciwon kan. Ba san takamaiman ƙarfe nawa ba sai da ji muryar Baharu na faɗin. Eh, sun iso Goggo, shi yasa Baffa ya ce na zo na kira ta su gaisa. To ai shikenan, bari na gani ko jikin nata yayi sauƙi. Jin Gwaggo na ƙoƙarin shigowa ta yi saurin mayar da idanuwanta ta rufe, gabanta na bugu fat fat. Ta daɓa goshinta ta ji sanyi ya raɗau wanda ya tabbatar mata cewa zazzaɓin ya sauka. A natse Gwaggo ta hau bubbuga kafaɗarta. Taslim, Taslim! Ta buɗe ido sannu sannu kamar mai baccin gaske. Na'am Goggo. Sannu ko, ya jikin naki? Alhamdulillah. Haka nake son ji, maza ki daure ki tashi. Baffa ya aiko a kira ki ku gaisa da baki. Kamar za ta kuka ta ce, "Ban jin daɗi fa Goggo." Goggo ta hau lallaɓa ta. Haba ɗiyata, me yasa ba za ki kasance mai haƙuri a rayuwa ba? Babu amfanin bijirewa maganar manya fa.
Ki tashi ki je, ai ba auren ki aka yi ba. Mu dage da addu'ar zaɓin Allah. Haka dai ta kashe mata jiki da maganganu, Baby ta miƙe ba don taso ba. To ni dai ki sanya a ɗauko min akwatina sai na yi wanka. Gwaggo ta yi dariya. Ai shikenan, babu komai ɗiyata ta kaina. Shiga ki abinki, idan ma kayana ba za su yi miki ba ai da su zan baki. Murmushi Baby ta yi kafin ta soma kwaɓe kayan jikinta. Lokacin ta fito wanka sai kuma ta rasa suturar sanyawa. Manyan kayanta gaba ɗaya kala biyar ne, uku atamfa, biyu kuma shaddoji, kuma duk kyautarsa aka yi mata. A ƙarshe dole ta ɗauki ɗaya daga cikin shaddojin nan ta sanya ba don taso ba. Shaddar brown ce ta sha sirfani, an yi mata ɗinkin riga da skirt. Haka nan skirt ɗin ya yi das a jikinta, sai dai hakan bai ɓoye 'yan ramar da ta yi ba. Ta sanya ɗan kwalinta ta yi ɗauri wanda ya rufe bandejin kanta. Ta ƙudurta suna tafiya za ta je kemis a fidda mata shi. Za ku so ku ga Baby cikin haɗaɗɗiyar shaddan nan. Ba ta yi kwalliya ba kwata-kwata, to auren da bata murna da yinsa kuma me za ta nuna wa Haris bayan shi ɗin daban ne a komai. Ta fesa turaruka masu fusgar hankali wanda har gwaggo da ke waje sai da ta yi mata magana. Kai Taslim, turaren nan ko dai na maza ne? Ki bar amfani da turaruka masu ƙarfi haka, kina mace? Ba ta ce mata komai ba, ta maida ta ajiye, ita kam anya za ta iya rayuwa babu turare? Da kamar wuya, domin ma'abociyar son ƙamshi ce. Ta zura takalmanta sai kuma ta rasa mayafi. Kawai sai ta janyo na mamma da tun zuwanta take amfani da shi. Gwaggo Hajara ta dube tana murmushi sanda ta fito. Ko babu kwalliya kina da kyawun kiɗiyata. Sai dai mu je na baki wani mayafin ki sanya, wannan ya tsufa da yawa. Murmushi kawai Baby ta gaban ta bai bar bugu ba. Ta ji kwalla ta taro mata sai dai ta azamar mayar da su. Bari ya shigo a karo na biyu yana sallama ta amsa. Baki a washe kalle ta. Antina wallahi kamar baki ba, kullum ƙara kyau ke yi. Ta ɗan harare shi ya ƙirale da dariya. Kamar ku kin san sarkin naki ne yake tambayar ke shi nace bari turo masa ki. Surukanta ta nana ta a ranta, ita fa jikinta yana ƙara yin sanyi. Mamaki take a ce wai Haris ke santa. Haka kawai tsoron sa ya mata diran mikiya. Tunaninta ya katse sa'ilin da gwaggo ta fito riƙe da wani mayafi kalar ruwan madara. Sosai hau da surfanin jikin ɗinkin nata. Fido wannan ki yafa wannan. Ka gwaggo, ashe kin san kalar gayu? Cewar Baharu. Baby dai kamar kurma, ko dan bata fiye son yawan magana ba ne oho, amma dai bata ce musu uffan ba sai murmushi na dole. Suka jera da Baharu yana ta bata labarin yadda surkan nata suka dinga murna, ji suka kamar a ɗaura auren ma a yau. Wallahi anti angonin naki burge ne yake yi, kana ganin su kaka dan boko kuma wayayi. Amma ko kusa ba shi da wulakanci ko girman kai. Kun yi bala'in dacewa da shi wallahi. Ta dubi Baharu kamar za ta yi magana ta fasa sakamakon ido huɗu da suka yi da Haris ya fito yana amsa waya. Sanye yake da manyan kaya amma babu babbar riga, kansa yana sanye da hula. Sai ta ga mata kyau da kwarjini sosai. Shi kansa Baharu sai ya ga mishi wani irin kwarjini. Ya daura fuska yana mai kau da kansa yana mai juya musu baya ya ci gaba da wayarsa da alama dai da kanwarsa yake yi. Ta sunkuyar da kanta yayin da ƙwalla suka cika mata idanuwa. Dama ta san ba san ta yake yi ba. Har suka isa dab da shi bai bar wayar da yake yi ba, hakan yasa ta yi cikin gidan. Za ta ƙarasa can wurin su inna, Bahar ya dakatar da ita da cewa, ki so mu shiga, suna cikin ɗakin nan fa anti. Ta gyaɗa kanta kawai, gabanta na faɗuwa ta yi sallama. Dukkanin suka amsa kafin ta shiga kanta na ƙasa. Su ko su Abba ganin surukar tasu nan da nan fara'a su ta ƙaru, bare ma Malam Hussein wanda ya ji tamkar ɗiyarsa ce. Ta gaishe su a ladabce suka amsa kafin ta tambaye su ya hanya. A ƙarshe Malam Hussein ya ƙara jin ta bakinta sannan ya zo mata da batun cewa ba ita kaɗai har sai aura ba. Domin sun zauna da Daɗi da Abba kafin zuwanta da kuma Hajiya Kubra da Zara da shi kansa Haris ɗin. Kuma kowa ya amince da wannan tsarin na haɗawa Haris ɗin ita da Zara domin samun maslaha. Ta girgiza kanta, hankalinta ya tashi jin wannan zancen. Sai dai ta daure da ta tana da nasiha da gwaggo ta mata, ta ce ta amince da bakinta. A ƙarshe suka sanya mata albarka ta miƙe ta fito kanta na ƙasa tana zubar hawaye. Jikinta kuwa yana rawa, gabanta yana dukan tara-tara sakamakon tunanin da ya ɗarsa a zuciyarta na cewar lalle ɗosa nawa Haris ita aka yi. Wato daman Zara yake so. Tana ƙoƙarin sanya takalminta amma jikinta rawa yake yi. Ta gangaro za ta faɗi ta azamar kai hannu da niyyar dafa bango sai dai ta ji ta dafa hannun mutum. Da sauri ta ɗago idanuwanta ya sauka akan kyakkyawar fuskarsa, ta ja da baya bayan ta sake shi ta ce, "Sorry." Ta furta murya na rawa, ya matso saitin kunnenta ya soma magana. Kina tsammanin son ki ne sa na amince zan aure ki ko Taslim? To liƙa min ke akai, ni kuma babu yadda na iya. Ba zan iya kauce maganar magabata na ba. Zara ita ce zaɓi na a bar ƙaunata, zan aure ki bisa ƙaddara kawai. Ta jiyo da sauri ganin numfashinsa na gogar juna, ta azama ja da baya tana kallon fuskarsa. Murmushin mugunta kawai yake yi mata, a zahirin gaskiya kuwa lauriya kawai yayi domin cin zarafin ɗan adam ba halinsa ba ne. Ya daga mata gira yana murmushi. Idan kin ga zaki iya mu je zuwa to. Daga haka ya wuce ta, ya fita ya ma fasa shiga ɗakin. Kawai sai ta ciki a waje takalmin da bata tsaya sanyawa ba kenan.
Cikin fushi Inna ta tura Taslim daga jikinta. Ke ni matsa ba wuri, shashashar banza. Aure hauka ne? Dan za a yi miki gata ke kuma kin kasa fahimta? To wallahi ba baki zan miki ba Taslim, amma matuƙar kika bari auren nan naku ya rushe da yaron nan, sai wahala ki samu madadinsa. Ke kamar wata yarinya karama, a hakan ake cewa kin yi digiri? Amma tabbas baki kama da matan jami'a ba samsam, baki da wata wayewa. Ta ja tsaki mai ƙarfi. Ita da Taslim sai ta yi sororo. Tana ta kallon ikon Allah yadda inan ta haƙiƙance tana faɗa, sai abu ma ya bata mamaki matuƙa da gaske. Ta rago ta dubi Inna da ke ta faman zazzaga masifa. Shi da bakinsa fa ya ce baya so na liƙa ma. Kina nufin Liman ƙarya ya miki? Ita dai bata ce ofan ba, ai sai faɗan Inna ya ƙari ƙarshe ta ce ba za ta iya ba, sai dai ta haɗa ta da Mamma. Sai kuma dai shiru kafin ta ƙara cewa, Allah ya kyauta. Na manta, ashe ita ɗin ma daren jiya ta zo tana ta surutunta wai dan me za a yi wa Harisu haka. Sai da na zage ta tsaf na nuna mata kuranta sannan ta ce shi kenan. Haka kawai kuma kun tsani yaron arziki ma? Haka dai inna ta miƙe ta fice bayan ta ɗauki furar ta kammala damunta za ta bayar a miƙa wa baƙi. Baby rigingine ta kwanta ta limshe ido yayin da ƙwaƙwalwarta ke ƙara tunano mata baƙaƙen maganganun da Haris ya yaɓa mata jiya. Jirginta ya tabbata kenan baya santa. Zara, Zara, wace ce ma haka? Ai fara yarinyar nan dai siririya mai siririyar fuska. Kallo ɗaya zaki mata ita da Haris ki tabbatar cewa jini ɗaya ne, saboda matuƙar ɗibar kama da suke yi da juna. Ba ta da mazaunai sosai, hakanan ƙirjinta bai da cika sosai. Tabbas ta tuno Zara, ita ce dai wacce ta yi mata rakiyar gidan su Kebi. Murmushi kawai Taslim ta yi don tunowa da sanyin halinta. Babu ruwanta, watakila shine dalilin da ya sa Haris ke santa. Kai co da rayuwarta. Ita kan ba abin ta samu ba ta ce masa ba ta ƙaunar auren nan ba. Ta so ki je Harisu ya aiko a kira ki. Ta buɗe idanuwanta sosai jin muryar Inna. A sanye ta miƙe, ita ba ta san dalilin da yasa take shakkar Haris ba. Kai ba taɓa kawowa ma za ta ji tsoron wani ɗa namiji a duniya ba sai Haris. Dan Allah ki mutunta shi, babu kyau wulaƙanta mutum. Murmushi ta mai ciwo ta miƙe ta ɗauki mayafinta ta fita bayan ta zura silifas a ƙafarta. Ta nufi zauren bayan ta ƙarasa gabanta yana dukan tara-tara. Wanda ta ji ya tabbatar mata cikin mota yake, hakan yasa ta ƙarasa kafin ta buɗe ta shiga. Ba za ta manta motar nan a tarihin rayuwarta ba, motar da ta fayyace wa Haris komai na sirrin rayuwarta. Baki iya gaisuwa ba ne, ko dai rashin tarbiyya zaki gwada min? Ta kalle shi. Haris, wai mene maka haka ne? Haris, ka sauya ba haka. Kalin da ya watsa mata shi sanya ta yi shiru. Ba nan tambaye ki ba malama. Barka da yamma. Ya ta a baki kaɗan. Riƙe abin ki tunda sai da na roƙa. Abin da nake so shine, kin ga period ɗinki? Ta kawo da kanta da barin kallonsa. Da asuba ne wanka. Kina iya tafiya. Shiru na mintuna. Ganin bata da niyyar motsawa ya sa shi saurin fita ya rabu da ita a motar. Tana kallon sa ya koma ciki. Hawayenta suka ƙara gangarowa karo na babu adadi. To zaman me take yi kuma? Kawai sai ta buɗe ta fito ita ma. Ayyiriri ayyiriri kai alhamdulillah har da Zara. Ba san lokacin da cikinta ya murɗa ba, mai kunnuwan take shirin ji mata ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da azama ta nufi ban ɗaki domin rage cikinta. Ta kai mintuna 5 kafin ta kammala. Sai dai kuma jin yadda hayaniya da shewar murnar ta cika ɗakin Inna ya hana Taslim fitowa yadda ta kifa goshinta jikin ƙofar banɗakin tana rusa kuka. Ta tabbata an ɗaura aurenta da Haris akan sadaki 50,000. Shikenan Haris ya samu damar wulaƙanta ta da cin zarafinta. Yan uwanta sun kasa fahimtar Haris ba ƙaunar ta yake yi ba. Ta banɗakin ta jiyo muryar Baharu yana labarta musu cewa ai Haris ne ma ɗaura auren yanzu. Abba da Alhaji wato mahaifinsa yana faɗin wani irin gaggawa ne haka. Neman ya ce hakan shine daidai tun da gashi an haɗu domin har mijin Mamma Dadi yana wurin wanda shine ya zama wakilin Taslim ɗin. Aka ɗaura auren kawai. Zara ma an ɗaura sai dai an bar tarewa sai nan da wata ɗaya bayan an kammala shirye-shirye. Nan ɗakin ya ɗauki kabbara cike da shewar farin ciki jin daɗin wannan al'amari. Tana jin sanda diyar Dada wato Dada matar ƙanin Liman da ya rasu take zaune a gidan wacce take zawarci sakamakon mijinta da ya rasu da jimawa. Ita ce Hafsa. Ta ce tana buga ƙofar tana faɗin. Fito kin kunshe kanki a banɗaki komai abin ki fa yau sai mun murje ki da lalle. Aka kwashe da dariya kafin dai kowa ya tattara ya fice. Sai da ta ji shiru sannan ta fito. Titi an rukunkume ta ana dariya. Ja'ira, ai dama na ce sai na ga fuskar nan taki. Cewar Hafsat. Taslim tana kuka ta ce, Anta Hafsa, kina kallo aka aura min wanda baya ƙaunata, baya so na. Anya ba a ƙware ni ba. Jikin Hafsa ya sanyi, ta ji hannunta suka zauna a bakin gado. Haba Taslim, kin ga da yake ruwa kafa da wasa da dariya kuwa? Anya zan amince baya son ki? Ko da ke ce ba kya son shi ne? Taslim ta shiru, ta daina kuka. To tana da bakin cewa ba ta son mutumin da tun zuwan ta Kazaure da shi take kwana take tashi a zuciyarta? Tabbas tana son Haris. Banda Rilwan, ba ta taɓa son wani ɗa namiji da zuciyarta ɗaya ba sai shi. Kin yi shiru. Ina da ke jin ta ce, ki rabu da wannan sakariyar wacce ba ta san abin da ya dace gare ta ba. Ni kam takaicinta ma yana sanya ni ji nake kamar na kwashi ta da mari. Hafsat ta ja hannun Taslim suka yi hanyar fita zuwa ɗakin tana faɗin. Ai haƙuri innar mu, kin san abin ka da sabon shiga. Ina ta baki suka tafi ɗakin Hafsat. Ita ɗin marar rashi da ban baki game da gwada mata hanyoyin kisisina ta yadda za ta bi domin mallakar zuciyar Haris cikin sauƙi ta dinga yi. Taslim dai sauraron ta kawai take yi, wannan ba matsalar ta bace. Babu wani abu ta fannin kisa da bata ƙware akan shi ba. Sai dai Hafsat ba za ta fahimci matsalar ta ba. Ita ba kalaman da Haris yake mata ne ke ɗaukar hankalinta. Nan da sati 2 za a kawo lefen ku. Aurensa da ke aka fara ɗaurawa, sannan kuma aka ɗaura da Zara. Kin ga kenan a matsayinki na babba dole sai kin yi haƙuri kin riƙe girman ki. Ko da dai Zara ba ta da raini, yarinya akwai hankali da nutsuwa ba kamar su Atika ba. Duk da haka dai sai kin dage. Haka dai suka yi ta hirar su har Hafsa take ba ta labarin zaman haƙurin da ta yi da facalolinta wanda ya sa Taslim sakewa sosai. Sallamar musu ce ta katse su, ya shigo suka haɗa ido Taslim ya yi murmushi a sanye. Babana, ya aka yi? Cewar Anta Hafsa, kasancewar sunan ƙanin liman ya ci sunan mahaifi gare ta. Haka nan Mustapha jikan Dada ne mahaifiyarta. Sannan shi ɗin maraya ne gaba da baya, a hannun Dada ya girma har zuwa aurensa da Farida. Ya zauna saman hannun kujera yana ya matsa fuska. Ina fa lafiya, kuna ji kuna gani an ƙwace min matata. Duk suka dube shi, Taslim ko sai ta ɗauki abin wasa, ashe anti ma wasa ta ɗauka, jin ta yi dariya ta ce, Me za ta yi da kai yarinya 'yar birni? Ta fice daga ɗakin, Taslim ta gaida shi ya ƙi amsawa. Small, ashe za ki iya auren wani ba ni ba? A makance ta ya matsa fuska kaɗan kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta yi tamkar ba ta so. Wai dama kana so na ne yaya? Musta ya ciji leɓensa cikin takaici. Tun kina sakandare nake ɗawainiya da sanki. Allah bai ƙararto ke ce za ki fara zama matata ba sai Farida. Kuma yanzu gashi ina murnar dama ta zo min, sai kawai na tsanci labarin aurenki da wannan gayan. Ya yi shiru, duk sai ta takura ganin yanayinsa, ita ma sai tausayinsa ya kama ta. Haka Allah ya ƙararto min, Allah ya baki zaman lafiya da mijinki. Sai dai ina fushi har yau gashi ta tinke ɗaya cif a garin nan baki tako kin ga matata ba. Shi yasa ni ma duk ɗokin ganin ki da take yi domin ina yawan bata labarin sister ita mai suna, amma na hana ta zuwa nan. Ya ƙara shi a wasance. Ita ma sai ta share wancan zancen, wataƙila dai ya tana a yanzu mata aure ce. To ka yi haƙuri da ya Mustina, zan shigo. Ai na manta, yanzu sai da izinin oganki ko? Gabanta ya faɗi, ashe da yanzu komai za ta sai da izinin Haris? Ta aiko ta gwammace ta yi ta zaman gidan, gashi tana matuƙar son ta je gurin mahaifiyarta domin ƙara neman afuwarta. Bari na wuce. Ya maido ta da kogin tunanin da ta faɗa, ta dube shi har ya kai ƙofa. To yaya, sai da safe. Ita ma ta miƙe ta koma ɗakin Inna. Sallar isha'i kawai ta yi kafin ta yi zaman hira da Inna. Sai ga liman ya aiko a kira ta. Ta iske shi babu kowa a ɗakin sai shi. Na yi mata doguwar nasiha akan aure da nuna mata ita ɗin fa yanzu ƙarƙashin ikon Haris take. Sannan ya gargaɗe ta da ta dinga mutunta shigarta. A ƙarshe ya damƙa mata sadakinta, ta ce ita yanzu bata da abin da za ta yi da shi, ya adana mata. Ya ce shikenan, ta miƙe za ta fita. Za ta ciki sai ta ji muryar Bahar a bayanta yana kiranta. Dole ta tsaya ta dube shi. Ta lura da yanzu ɗasawa yake da Haris sosai. Leda ya miƙo mata yana dariya. Gashi in ji mai gidanki. Ita kam duk sanda aka danganta ta da Haris sai gabanta ya faɗi. Yanzu ma hakan ce ta kasance. A sanye ta sa hannu ta karɓa, babu ko godiya ta ciki. Waya ce da cajinta da komai, sai kwalinta da alamar hadda sim. Blackberry ce, sai kayan ciye ci na ina ta hau duddubawa tana faɗin. Ko abin daɗi ba sa ƙarewa a duniya. Wayar ta ƙara shigowar saƙo, ta buɗe ganin lamba ce. Tana ta mamakin to daga ina. Sai dai wani sashi na zuciyarta yana gaya mata shi ɗin ne, tunda shi ne ya aiko da wayar. Zarginta ko ya tabbata. Ga waya nan, ba amince ki ba kowane namiji damar mallakar ta ba. Ke daidai dan uwanki banda Abdallah ba na son ganin lambar kowaye. Harith. Ta taɓa baki. Ai shi ɗin ma ba zai shi darajar saving nan masu a wayar ba. Ta ajiye wayar ta miƙe domin watsa wa kanta ruwa, haka da ina ta ɗauka ta yi ta kalle kallanta tana faɗin yadda wayar ta burge ta ƙwarai.
Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.